Mai raba garadama na kalibe duna cikin maza duka saka.
Alhaji mai mala da saka, kai maza suka sana, na zan gundumi aka tsoro.
In gagara ƙari ya gagara kora.
Zamfara nake.
Ɗan jihar Zamfara ne kai?
Eh, cikin garin Gusau, Sabon Fege.
To, ya aka yi Nasiru Filo ya tsinci kansa a dambe? Ko kuma in ce ma kafin mu je ga wannan tambaya ɗin, shekarun Nasiru Filo nawa dai da ya fara fafata dambe da kuma barin da masa, a ce shekarunka nawa dai a yanzu da daina dambe?
To gaskiya yanzu zan yi shekara 10 rabona da dambe.
Dambe.
Eh.
Kana ɗan shekara nawa ka fara dambe?
Ina ɗan shekara 15 ko 17.
Ka fara dambe.
Da fara dambe.
Wannan dambe, Nasiru Filo, ta haɗa kudu, arewa da gurmaɗa. Ya aka yi ka tsinci kanka a arewa?
To arewa akwai abun da ya sa ni zama arewa saboda Alin Mara ya zo garinmu yana tashen dambe. Ka san shi ɗan dambe idan ya zo gari yana tashe, to kowa so ne yake, sai dai guda guda koko. Ina ganin sa Allah ya haɗa mu da shi ne dambaran nan gaba ne ya kisa, shikenan Allah ya haɗa ni da shi ne zama shago ne. Kaji abun da ya sa ni fara dambe. Sai muka dinga yawo da shi gari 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 gari.
Shi Almura.
Ashe Alin Mara ba, Huntuwa, Zaria, Kaduna, ina ko ina tare muke yawo har garin su. Har Mara mun je su wajen uku muna zuwa da Alin Mara garin su, gidansu. Mu kwana mu kwana mu kwana mu taru.
Eh, Nasiru Filo, lokacin da ka fara dambe kana ɗan shekara 15 ka fara dambe. A lokacin me ya baka sha'awa a harkar dambe? Menene ya fi burge ka a harkar dambe har yasa ka san ita harkar dambe wasu zaka ga wasu suna shiga don kuɗin da ake zubawa. Wasu kuma suna shiga ƙila suna da wani aboki, ƙila ya ga an buge shi, kamar zaka ga wasu zaka ga sun wato ba za su tuɓe su su nemo wani abokin nasu yanci ko a buge su ko kuma su rama wani abokin nasu. Wasu kuma ƙila kuɗaɗen da suka ga ana samu a dambe shi yasa suka shiga dambe. Nasiru Filo, menene yasa ya shiga dambe?
Eh, to ni abin da ya sa ni shiga dambe, akwai wurin mu cikin kasuwa muke wajen yan goro nan, dama goro muke saidawa. To akwai yara wurin kuma ana rigima, idan faɗa ya haɗa ka da yaro za ku je wani hili na can bayan yan manja, nan ake dambe, ba a kokuwa, dambe ne kawai ake. To da aka fara muna wannan damben nan, da aka sa dambe sai ni ce to ai bari ma in shiga damben in ga wanda ake yi. Ina shiga aka samu kuɗi, sai wani ya ɗauka, ɗan unguwarmu ma ne ya ɗauka, muka yi dambe na buge shi. Kaji farin dambe na.
Farin damben.
Shine farin ana ina shiga aka samu ₦5 wallahi. Yana ɗauka muka yi dambe na buge shi gaban Alimara. Kaji ma sanadiyyar zama na shagon Alimara. Alimara ya gani shine muka ya dinga ban jikka shi ina ɗauka, duk inda ya tuɓe zai in bashi jikka, ya ban jikka ta yin ɗauka.
Nasiru Filo, wannan dambe kamar yadda na gaya maka ka zama shagon Almura, kuma a harkar nan ta dambe kamar yadda na gaya maka kudu, arewa da gurmaɗa ne. Ka zama ba are saboda shagon Almura, haka ne? Eh.
Dama ni ƙasar arewa nake.
Eh, na san Nasiru Filo a taƙaice.
Ƙasar arewa nake, Zamfara, ka san arewa ce.
Mazamfara da mun ta ɗan yi suna da dambe ba?
Mu ne madambatan ma. Mu ma ne madambatan Zamfara nan, mu adda ɗan damben da bai taɓa faɗuwa ba. Shago na Mahara.
A taƙaice zan so tunda mun ka ɗan ba da tarihin ka da yanda ka fara dambe, zan so Nasiru Filo ya ɗan gaya min a lokacin jarumtarka, waye gagararre a wurinka?
Eh, to ni wallahi a lokacin da nake dambe ni ba gagararre a wurina, dan da kowa dambe nake da shi. Tunda dai a gagararru su Jafaru Kura, su ɗan digiri, su Isa Kasa, su Alaska, su waye dai da akwai 'yan dambe waɗanda suke da yawa. Ko gurin ma da akwai 'yan dambe mazaluntaka, kuma duk dambe nake da kowa. Duk wanda ta haɗa ni da shi wallahi dambe muke. Dan ni a gabana ni ban da wani wanda nake tsoro saboda dambe nake da kai. Duk ɗan damben kudu ko na arewa ko gurmaɗa ba wanda nake shakka wallahi, dambe nake da kowa. Ba wai ina da wanda zai tare ni a dambe a ce tare ni ya hana mu shakka, babu. Dambe nake da kowa.
A dambe akwai jarumai gurmaɗa, akwai jarumai kudu. Kafin mu zo ka lissafa min irin jaruman da ka ɗan buge da kai ma wanda suka ɗan buge ka, zan so ka gaya mun su wanne ɓangare ka fi jin daɗin dambe da su a tsakanin gurmaɗa, Gurmaɗa da kuma Kudawa?
To, inda ne fara ma damben da su kudu. Kudu na fara dambe, saboda da muka hito kudu muka yi wajen Kaduna, Zaria, nan muka fara dambe da Huntuwa. To kaji inda muka fara dambe da Kudawa. Gurmaɗa su ma in sai an koma gida can ake dambe da su. Mun koma Sokoto, Birnin Kebbi, to duk kaji wurin dambe da su, amma mun fi nan Kaduna, Abuja, Lagos, to nan muke dambe da Kudawa tun daga Zaria ma har Huntuwa. To kaji inda mun na yi dambe da Kudawa gaskiya.
Zan so Nasiru Filo ka ɗan lissafa min jaruman da ka ci a dambe wanda ke duniya ta saka, san yanzu duniya ce take kallon mu. Idan ka faɗi ba daidai ba ma za wani in ya kalla zai ce a Nasiru Filo ƙarya yake.
Eh, to gaskiya kan na buge maza sosai wallahi.
To lissafa min akalla kamar jarumai wanda ka buge wanda duniya ta san cewa 'yan dambe ne.
Eh, to gaskiya Mai Tala na buge shi a Kaduna.
Kisa nawa?
Na buge kisa ɗaya ni mai na buge.
Nawa da nawa ya buge ka shi ma?
Bai taɓa buge ni ba.
To mu je.
Na buge Isa Kasa a Kaduna, shi ma bai taɓa buge ni ba.
To.
Na buge Ɗan Digiri a Kaduna. Na buge Kada a Kaduna.
Ɗan Digiri ya taɓa buge ka?
Bai taɓa buge ni ba.
To.
Na buge Kada duk a Kaduna.
To. Ya taɓa buge ka Kada?
Ai, na buge Ƙodago, eh, shi ma ya taɓa buge ni. Kada.
Nawa da nawa kuke da Kada?
Kada na buge shi ya buge ni, na buge shi Kaduna, ya buge shi, ya buge ni Lagos.
Ɗaya da ɗaya kuke kenan?
Eh.
To, ina jin ka.
Sannan kuma na buge Ƙodago. Kaga duk zaruman 'yan dambe ne. Akwai 'yan dambe da yawa, su Balan Gombe, su Adamun Kulfi, su Mai Jama'a, su Shagon Jarmai, su Kunnari, su Kwarkwada, su Mai Caji ɗan gidan Mai Kasa, su Sadau ƙanan Mai Kasa, su Aminu Mai Kasa, su Ɗan Liti Shandan. 'Yan dambe da yawa, su Masa'udu ƙanan Danja, duk na buge su. Ba wanda ban buge ba a cikinsu. Su Ɗan Mahauta, su Isan Jahoru, su Dogon Jahoru, su Zakiyu na Balbali na Jahoru, duk ba wanda ban buge ba duk cikinsu.
A cikin waɗannan 'yan damben da ka lissafa, ban ji ka lissafo Kasu Mai Kasa ba. Kun yi dambe da shi?
Kasimu Mai Kasa, ni ko da na fara dambe na gan shi yana dambe da Alin Mara, kuma da na ga yana dambe da Alin Mara kuma sa'an Alin Mara ne. Dama duk wanda ka ga na yi dambe da shi saboda Alin Mara, to ya hau Alin Mara ne, ba sa'an shi ba ne. To Alim shi Mai Kasa gaskiya har yawo muna yi da shi.
Ba taɓa dambe da shi
Ba mu taɓa dambe da shi ba, har Katsina mun zauna da shi, tare muke yawo garuruwa, amma suna dambe da Horo, ka gani ko? Amma ni ba ma dambe da shi, ina mutunta shi kuma ina girmama shi. Da Ali Mai Maciji shi ma haka.
Shi ma ba ku taɓa dambe da shi?
Shi ma ban taɓa dambe, duk masu gida da Sadan Usaini duk abokan damben Alin Mara ne. Da Sadan Usaini da Bahagon Mai Kuɗi, duk wa'annan duk ina girmama su a dambe. Ko ba gaskiya ba?
Eh, Kasimu, Nasiru Filo, a waɗannan mazajen da ka lissafa ka yi dambe da su ka ci su, wane ne ka taɓa bugewa wanda kisan a zuciyarka ta yi maka?
Eh, to gaskiya ba wanda na kashe ni ji daɗi a lokacin da ina tashin dambe irin Ɗan Digiri.
Me isa haka? Me yasa ka fi jin daɗin kisan Ɗan Digiri?
Saboda abun da yasa, ya zo Kaduna ya ce da uwayen gidanmu zai dambe, ya anshi speaker Bube a Kaduna gidan rediyo, ya ce shi ba wanda ya zo ya yi dambe da su saboda Balayaro ya zo da Alin Mara. Don haka ya sun ƙi tuɓewa, sun shige cikin 'yan kallo, sai ni na tuɓe muka yi dambe da shi na buge shi. Ka ji daɗin da na jiya. Kaduna ma sun ji daɗin wannan kisan da na ma Ɗan Digiri.
Nasiru Filo, an zarge ka, zan so ka fayyace wa 'yan kallo. An zarge ka a lokacin da kake dambe da hawa zara. Ka hau zara. Akan wa ka fara hawa zara?
Eh, to wanda na hau zarra akan shi, akan Ɗan Digirin nan. Saboda shi ya zo cika baki a uwayen gidanmu zai ya so ci masa huska a Kaduna, ya ce saboda su ya zo kuma ba su tuɓe ba. Ya anshi speaker Bobe, ya ce shi saboda Alin Mara ya zo da Bala Yaro kuma sun ƙi tuɓewa. To sai yaron su ya zo ya buge shi. Kaji inda na ji daɗin abun. Eh, kaji inda na hau zarran nan. Kuma Mai Tala ƙarhe ni ma na buge shi a Kaduna saboda Alin Mara sun taka dambe da Alin Mara, yana zagin Alin Mara, sai kawai ni abun ya mun ciwo, sai ni ce ni ma zan iya dambe da kai. Sai muka yi dambe. To Allah bari mu yi muna magana.
Eh, ina jin ka.
Eh, sai muka yi dambe da shi Kaduna nan gidan rediyo, shi ma na buge shi kan Mai Tala ƙarhe lokacin. Kaji inda na fara hawan zarra.
Ka fara hawa zara.
Eh, kuma Alaska ma Huntuwa na hau zarra dan na buge shi a Huntuwa. Alaska ba. Kaga duk na buge wayannan duk zarra ce. Ko Dago ma na buge shi a Huntuwa, duk zarra ce. Kaduna ma na buge shi.
Amma me isa kake hawa zara din?
To wallahi zarrar da kaga ina hawa, in ta kai mun ne sai an sani, in kuma bata kai mun ba kaga ba a sani na. Dama ita zarra haka take, in ka buge za a san ka, in baka buge ba za ka koma baya. To duk zarrar da nake hawa hayewa nake yi.
Duk ba wanda ban buge ba wallahi, duk zarra da na hau. Dan ni ba wai dan damben da zan taka damben ne a bina ana bugu ba, ni da na tsaya na san zarra na hau, tsaya zan yi.
Ko ka buge ko a
Ko a buge ni ko in buge, ko bugewa nake da yadda Allah. Wallahi duk dan damben da na hau zarra da shi sai da na buge shi. Babu shi har Jafaru mai dambe da shi a Zaria, na buge shi, Sufiyanu ya riƙe. Kuma hannun shi ya faɗi, an tambayi 'yan Zaria. 'Yan Zaria akwai kaset ɗin. Su an yi kaset ɗin sun ɓoye shi. Ka san kudawa ne Zaria yawanci. Wallahi na buge Jafaru, Sufiyanu Shagon Dauda ya riƙe shi, hannun shi na ƙasa. Aka ta kuwa Zaria amma suka ɓoye kaset ɗin. To a kisan da ba zagaya ba kaga bai tabbata kisa ba, sai an zagaya shi ne kisa. Amma su 'yan kallo masu kallon dambe sun san na buge Jafaru lokacin saboda hannun shi ya
Yawa, to ina jin ka.
Hannun shi ya dafa.
Dafa ƙasa.
Eh.
Kyamara.
Sufiyanu ya riƙe shi. Shagon Amadi na nan.
Eh, dan matso nan kaɗan. Eh, ina ya isa. Yawa, ina jin ka.
Shagon Amadi na nan, Sani yaron Mamman ma yana garin. Akwai 'yan damba na nan, Sanin ɗan Kanda ma yana garin, duk sun sani. Mun yi damba da Jafaru a Zaria, na buge Sufiyanu ya zo mai gata kuma hannun shi ya kai ƙasa. Ana ta kuwa ya biyo ni arewa wai shi bai yadda ba. Sai aka bar da kaset ɗin ma, kaset ɗin ni ban gane ba, an ɗauki kaset ɗin fa. Wani ya gaya mun ya gane, mutane da yawa sun gane kaset ɗin. Hannun Jafaru ya faɗi amma suka ɓoye kaset ɗin. Saboda za a ce na buge
A lokacin da kake dambe, wane ɗan dambe ne cikin banda al'ummar mai gidanka? Wane ɗan dambe ne kake jin idan ɗan dambe, wani ɗan dambe wanda bai kai shi ba ya zo ya kama shi, ko kuma wanda kake ganin cewa kamar raini ne a wajenka, banda mai gidanka? Yauwa, wani ɗan dambe ne wanda kake ganin cewa zaka iya ko ka mutu ko ai rai zaka kare masa haƙƙinsa, zaka kare masa mutuncinsa?
Eh, to akwai Bala Yaro, akwai Mamman. Mamman ma idan ka yaro ya kama shi wallahi bai damba da shi sai ni. Bala Yaro ma haka. To ka ji wa'annan idan an kama su a dambe ina fili. To in dai yaro ne ko bai kai gare ba, su kai gare ba, bai kai gare su ba. To damba ya kama ni da shi. Dama mu ai abokan mu, kaga ina da abokanai, akwai ɗan Auta, akwai ɗan Bunza, akwai na Mahaukaci, akwai Musan Kaduna, tare muke yawo. To da ka fara damba da su tun nan za ka gane, da ka fara damba da su ka fara da ni. Ba ruwa na da ka fara damba da abokina damba ya kama ni da kai. Mu da ma haka muke tafiyan mu, balle a kai ga uwayen gidanmu. Kaga damba ya kama mu da kai. Mu haka muke tafiyan mu. Shi damba yanzu ai ba wannan gasar. Kawai mutum in kana damba da shi, ni in kana damba da abokina damba ya kama ni da kai. Amma yanzu sai kaga yan damba kana damba da uwayen, ana damba da mai gidanka amma kai kayi banza ka ƙyale abokinka ma ka ƙyale.
Nasiru Filo, ka kai har yanzu kuma kana kallon dambe, yanzu ma ga mu a gidan dambe. Ina so ka bambanta mun 'yan damben yanzu, ka bambanta ɗin yadda duniya ta san cewa akwai bambanci, bambancin 'yan damben yanzu da na da, sannan ka yi wa mutane bayani yadda za su gane cewa ai akwai bambanci.
To lallai kan akwai bambanci ko ga harkar dambe, saboda mu da neman kuɗi muke ga 'yan kallo mu biya su. To kuma yanzu 'yan dambe yanzu kuɗi ake sa musu tun kafin ma ya dambe malam an su bashi kuɗi ya sa aljihu. To kaga an rage mai ƙarfi. Ni da ina son in samu kuɗi an bani kuɗi na sa aljihu, kaga an rage ma ƙarfi. Amma wani sai kaga damben ma kamar ba su yi ba, an ba su kuɗi me za su yi? Kaga kuma damben nan da mu na mota da ake sawa da damben kuɗi duk shi ya sa ma 'yan damben suke jin daɗin damben. Dan ƙungiya wallahi suna taimakon 'yan dambe. Da sai dai kai dambe ka nema ga 'yan kallo ba sai an sama kuɗi ba. Wallahi ƙungiya tana taimakon 'yan dambe yanzu, suna sa musu kuɗi. Da sai ka nema ga 'yan kallo kai damben ƙwarai a ba kuɗi, amma sai ya ga yanzu ɗan dambe an ba shi kuɗi bai ma yi damben da za a ba shi kuɗin ba amma ya ci su.
Kun taɓa dambe da Shagon Mada?
Eh, Shagon Mada inda muka taɓa dambe da shi Lagos. Mun yi dambe da shi a Lagos lokacin ma bai kai ƙarfi na ba lokacin da ya fara damben ne. Lokacin ya ja horo horo ya buge shi ya zo gare ni muka yi dambe ba kisa 'yan kallo, na kai shi a wurin 'yan kallo sai wani ɗan kudu Jafaru Ancau, Allah ya ji ƙan musulmi, shine Bakude ne a Lagos.
Ɗan kallo ne?
Ɗan kallo ne shi. Shagon Madan ya san shi, ai mai gidan shi ne. Sai ya same ni ya ce ya ma Shagon Mada magana ya bar dambe da irin mu. Dan dambe da irin mu wallahi zai kawo mai illa. To tun daga nan wallahi Shagon Mada bai ƙara kama ni dambe. Mun zauna Abuja da shi bai kama ni, mun zauna Kaduna bai taɓa zuwa kusa garin ba, mun zauna Zaria har ya zo Arewa duk ya gama tashin shi bai taɓa kama ni dambe sai a bayan nan Katsina.
Da muka zo Katsina sai an yi dambe da Horo da Sufiyanu, sai Shagon Mada ya zo ya kama Horo. Ni ce, "Shagon Mada, ka bari tun da ya yi dambe, ka bari sai gobe." Kawai sai ya kai mun bugu, sai muka fara abun nan na rigima da shi ya buga. To ka ji inda ya sa da ya bugan sai aka tada rigima, aka dinga faɗa. Abun da ya zama na rigima kamar dai abun dai kaga dai kamar ba dambe ba ne, rigima ce muka yi da shi. Shi ma ya sani ai lokacin.
Nasiru Filo, idan yanzu ka yi ritaya a dambe, ka bar dambe. Lokacin da ka bar dambe, akwai wanda ka tattara kayan dambenka ka bashi a matsayin magajinka?
Eh to wallahi kayan dambe na ma ni ma in gaya ma nan garin Kano, can Kurna Gobirawa, lokacin muna Gobirawa aka ɗauke man kayan dambe. Wannan Kano ba ban mancewa, a Kurna muna aje kayan mu nan Gobirawa aka ɗauki kayan damben nan nawa. Ni samu na haɗa wasu, da na haɗa wasu ma kuma ni zo ina damben, amma kuma ni gaba ɗaya da ni bar damben sai na kai abuna gida. Wallahi yanzu haka ina da sunan suna nan aje, abubuwa na da nake yi na gida suna nan gida aje, ban ba kowa ba saboda 'yan dambe yanzu
Ba biyayya?
Akwai biyayya ga wasu amma ba duka ba, ko ba gaskiya ba, saboda guda guda ne waɗanda adda biyayya, masu tashin sun fi biyayya.
To yanzu tunda kana kishin arewa, me yasa ba za ka samu wani a arewa ka taimaka masa da wannan kayan damben ba? Wannan a sirrin na dambe.
Eh to wallahi ni ba ma sirri ba, a taimako a nan yanzu da ka ganni zan taimaka ma ɗan dambe wallahi eh nasara in Allah ya ce, komi sai Allah ya ce. To amma da yake su wani ba zuwa yake suna neman asiri ba, su kawai sun dogara su samu kuɗi kawai, ba ruwansu da shiga malamai, ba ruwansu da sadaka, ba ruwansu da komai, kawai sai dai a ba su abu kyauta haka suke so. To ka gani mutum bai wahala ya samu, ai duk wanda ka ji an ce an san shi a dambe sai da ya sha wahala ko waye.
Nasiru Filo, yanzu kana kallon yaran nan na Jamus, kana kallon damben kowa ko baka je ko ina ba kana kallo a yanar gizo. Wane ne kake ganin yanzu yana fidda jamawa, yana fidda Jamus kunya? Harkar dambe, harkar dambe.
A harkar dambe a yanzu gaskiya kaga Ali Kanin Bello har yanzu fa yana da ƙoƙari fa, ko ba gaskiya ba. Wallahi har yanzu yana ƙoƙari tunda kaga an daɗe ana gurza da shi, kuma har yanzu duk 'yan damben da ake haɗa shi da su kuma buge shi yake, ko ba gaskiya ba. Nan kisan shi nawa gaba na ma. To kaga Alasan ma yana ciki, ko ba gaskiya ba, Autan Mamman ma yana ciki. Kaji 'yan dambe waɗanda za su hidda mu irin waɗannan da na faɗi, waɗannan guda ukun nan. To ka gani a cire Ramadan, tun da Ramadan ya ɗan samu matsala ko, amma inda Ramadan na lafiya to shi kaji mutum huɗu kenan. Su waɗannan gaskiya zan iya yanka su duk inda aka je, sai dai abin da Allah ya yi.
Kana ga za su fidda arewa?
Sai da mu arewa kunya gaskiya.
Idan muka tafi ɓangaren Gurmaɗa, waye kake ganin jarumi a yanzu a ɓangaren Gurmaɗa?
To ai ni Gurmaɗa yanzu inda nake gani Gurmaɗa masu dambe, eh akwai su, amma dai sun ɗan abun nan, kaga Mai Takwasara da Garkocin da su ne wa'anda a ɓangaren Gurmaɗa wa'anda 'yan Gurmaɗa suna son su. To kaga su ma ai damben nasu amma ba kamar da ba, ko ba gaskiya ba. Sai dai waɗanda ke tasowa su Shagon Bahagon Zayyanu su waye ga su nan, su ma akwai 'yan su Shagon Sarƙa, su Shagon waye, duk dai ga su nan dai, su Audun Tunga, kaga duk su ma suna tasowa ba ɗaya, kaga ba lokacin su ɗaya da su Garkuwa ba, su Mai Takwasara, su ma ai ana ɗan taɓawa da su, su ma suna ɗan yadda kunya koko eh suna.
Nasiru Filo, a ƙarshe yanzu wanne shawara kake ganin zaka ba 'yan damben nan gaba ɗaya, kudu, arewa da Gurmaɗa, a matsayinka na tsohon ɗan dambe wanda ya ga jiya ya ga yau, wane shawara kake ganin zaka ba 'yan dambe wanda idan sun bi wannan shawarar taka za su amfana da irin shawararka?
To shawarar da zan ba 'yan dambe masu yi yanzu, a dai dinga kula malamai, kaji na ɗaya kenan. Kuma mu 'yan dambe da suke ganin mu tsayin 'yan dambe, abun da muka yi ba su yi shi ba wallahi, ko ba gaskiya ba, ga wannan harka sai dai gwargwado samu na dambe kowa da irin nashi, ko ba gaskiya ba, tunda dai ko hannunka zaka diba wani ya yi wani, ko ba gaskiya ba. A dinga kyautata ma mu tsayin 'yan dambe, ana gyara mana, mu ma mun san wasu abubuwa da muke gyara musu, kuma a dinga shiga malamai ana kyautata musu, ana zuwa wurin uwaye ana kyautata musu. To kaji shawarar zan ba. Kuma dambe da kake gani su ɗauke shi serious, ba wasa. Mu abin da muka ɗauki dambe wallahi sana'a muka ɗauke, ba wasa, ba wani wasa.
To su kuma yanzu na yanzu sai su ga sun ɗauki sun zo gidan damben, ga wa gida ya cika amma sun ƙi tuɓewa. Kaga ba sun ɗauki abun kamar dai ba serious ba kenan.
Akwai wasa a ciki.
Akwai wasa ciki. Ga gidan dambe ya cika, ga 'yan kallo inda za a anshi kuɗi, amma sun tsaya kowa ya
Ko tsoron duka ne?
To wannan tsoron duka kawai dai sake ne, sake ne, ba a ɗauki abun da muhimmanci ba. Duk wanda ya ɗauki sana'a shi da muhimmanci, tun da wuri yake tuɓewa. Tun da mu ka san lokacin da muna dambe, tun da wuri ake biyan 'yan kallo, a hito a yi sallah, a yi hira, a yi ta labarai, gidan rediyo ko ina ana yaɗawa. Ka gani yanzu kuma sai dare yayi sai ka an ce ma ga yana Ana sallah ma sai ga an taso, ko da kake tasowa ma sallah ma sai ta kama kara.
5 da wani abu.
Ka gani mu da wuri muke biyan 'yan kallo wallahi. Kuma duk wanda ya san mu, mun san ya san mu in mun taka dambe wallahi ba ke ja, ba ke ja, dambe ne kawai.
Nasiru Filo, lokaci na hararan mu. Na san za mu sake neman Nasiru Filo domin ya ƙara wato fayyace mana yadda harkar dambe take, sannan kuma kila yana da wani abu da zai faɗa bayan wannan. Kila wani lokacin za mu sake lalubo Nasiru Filo domin mu ƙara ɗora daga inda muka tsaya. To wanne kaɗan yi bayani kan iyayen gidanka?
Eh, to ina da uwayen gidaje gari gari wallahi, kuma suna kyautata mun. Na nan ka Kano akwai su, akwai su Kawulele Kanon Dabo, akwai su da yawa. Katsina ma akwai su, Zamfara akwai su, Huntuwa akwai.
Har yanzu ba su manta da kai ba?
Eh, duk ba su manta da ni ba. Akwai Ibrahim Kankara, yana kyautata mun wallahi. Akwai kuma wani Lagos, Alhaji Siraju Sira, shi ma ya kyautata mun. Zaman da ni a Lagos wallahi ya kyautata mun. Shekara in ne in ya zo sai ya ban kuɗi. Shi ya ce duk ƙarfe 10 in dinga zuwa yana bani kuɗin abinci. Ba ruwana da kuɗin abinci ma na dan ba wai shi ba wani gidan nan ba, shi zai da kanshi ya zo kullum in zo. Ya kyautata mun. Da akwai Tukur yaron su, duk sun kyautata mun. Akwai Huntuwa su Balarabe Jabiru Rubadu, akwai su wayanda suke Katsina ma akwai su wallahi, su Alhaji Siraja Bindawa, duk ga sunan su wannan Murtala na yan keke na, ga sunan dai mutane da yawa, wasu ma har na manta, har da wani yaro Ibrahim nan dan haƙo yake wallahi, shi ma yana kyautata mun. Dan ni ban manta, duk wanda ya kyautata mun sai na tuno da shi, ko ba gaskiya ba, ko ina nake.
Maza suka zauna shago alabo hana ƙarya